To ga aya na gaba sai ya ce menene?
ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير.
In ba ku wani kisa ko an wuce? Ƙaramin kisa ne. Wani abu ya faru, wani Balarabe, sai Larabawa sai suka je suka kai mishi damuwa a anguwansu. Suka je suka ce masa, "Dan Allah, bamu da ruwa." Ya ce, "Ruwa?" Ya ce, "Eh, kamar ku ce ma mutum ya tona muku borehole." Na muku misali a zamanance. Ba mu da ruwa, amma muna buƙata a yi mana rijiya, a yi mana rijiya. Ku kai, ku ba ku san yanzu ana cikin ni'ima fa. Da a gari babu population da yawa, wallahi in mutum ya sayi keke mai sifili, duk garin sai an san shi. Da idan mutum ya sayi mashin wanda ake bugawa burbur mai taya biyun nan, wallahi duk garin sai an san shi. Belle ya sayi mota, abun nan, ya sayi mota Peugeot Pan Nigeria Assembly Guarantee for 1 year, haka suke rubutawa a bayan glass din. In ka saye shi, duk gari sai an san ka. Balle ka sayi Suzuki, balle ka saya Road Master, balle ka saya Concord, sai a sa hoton Bruce Lee, wani kung fu ne, wani Bruce Lee. Ana zawa tsoffin iyayenmu za ka suna baku labari. Haka ake yi. Amma ni'ima yanzu kuna cikin ni'ima, amma kun manta da ni'imomin da kuke ciki. Wannan duk rahama ne wanda Allah yake yawaita arziki cikin al'umma da kuma ci gaban al'umma. Ya kamata ku gani ku gode wa Allah. Saboda haka sai shi wannan mutumin sai ya taso. Da ya taso sai ya ce a zo a nuna. Aka yi survey, aka duba wurin da za a tona rijiya. Da aka tona, sai ya ce to a biya a tona. Kusa abin mamaki, aka tona rijiya mai zurfi. Ya biya kuɗi, ma'aikata suka tafi. Da suka tafi, ruwa an zo gobe za a ɗiba ruwa, aka zo aka samu bola, dotti an zuba a ciki. Aka zo aka gaya ma mutumin nan, mutumin ya yi bakin ciki, ya ce kash, ya ce an zuba datti? Ya ce eh. Ya ce to ku yi haƙuri. Sai ya nemi waɗansu mutane ma'aikata, sai suka yashe, ya biya kuɗi, sai aka yashe rijiyar. Ku dinga jin magana nan da kyau. Da aka yashe, shikenan, sai ya koma. Gobe kuma bayan sai ya tsallake kwana ɗaya, kwana biyu, sai kwana biyu kuma sai sake zuwa ya zuba bola da datti da ƙazanta, sai zuba a cikin rijiyar. Mutanen gari suka gani kuma suka sake zuwa suka samu wannan attajirin, suka ce, "Wane, an tona rijiya, amma ga wani ya zo ya zuba mana bola da wannan." Sai mutumin ya ce musu abinda kalman da ya ce musu, ya ce, "Ku je ku samu waɗansu su yi shigan bultu, su samu wani wuri su ɓake, su laɓe, amma kada su nuna cewa lokacin da za su je laɓewan, kar su gaya ma kowa, su dai a ware waɗansu je su laɓe. Har idan kun je kun laɓe, wanda yake zuwa ya zuba bola a cikin rijiyar nan, in kun gan shi ku kamo shi. In kun kama shi, kar ku dake shi, kar ku taɓa shi, ku zo sai kun gaya mini bayani, mun kama wane, gashi ne yana nan a aje a wajenmu. Sannan in kun gaya mini, ni zan san abin da zan gaya muku, amma kar ku taɓa shi, kawai ku je ku kamo shi." Gobe aka je, bai zo ba. Jibi aka zo, bai zo ba. Sai na uku, bayan an yashe rijiyar, suna laɓe, sai ya zo. Yana zuwa, yana zuwa, so suna laɓe, cap cap, ya ɗibo bola, suna kallon shi saboda samu evidence to prove. In baka iya kama ɓarawo ba, sai ɓarawo ya kama ka. In ɓarawo ya shigo cikin gida, yana shigowa cikin gida, kace ɓarawo ya ce, "Na zo shan ruwa ne, na zo shan ruwa ne, ai ban san ma ni na yi laifi ba ne, na ɗauka wallahi gidan ba kowa, ruwa ne nake son sha." To baka ga komai a hannunsa ba, bar shi tukuna. Sai to ohosi TV rumai, sai ya ɗauki TV ya ɗaura a kan shi, sai ka kama shi. In ka kama shi, in ya ga dama ma sai yadda TV, sai ya ce, "To ka gani da wani abu ne a hannu? Ni na ɗauka? Ai ban ɗauki komai ba." Kun gane maganar nan? Kuma ku yi hatara da shiga gidajen mutane ba sallama. Annabi ya ce idan ka shiga gida da Alƙur'ani, Allah ya ce in kai sallama uku, in zaka shiga gida, in ka ji ba sallama farko ba mutane, sallama na biyu ba mutane, kar ka taka sawun barawo. Musulunci yana koyar da wayewa. Kar ka taka sawun barawo, dawo. In ka je ka shiga cikin gidan nan, idan wani ɗan ta'adda ya shiga gidan ya kashe mutumin gidan ba a sani ba, kai kuma ka shiga kenan, aka zo aka ganka, za a ce kai ne ka shiga ka kashe.